Gwamnan Kano ya ce shirye-shirye suna kan gaba domin sake buɗe asibitin Hasiya Bayero. Hukumar JAMB za ta janye sakamakon jarabawar wata ɗaliba a Najeriya. Wasu 'yan bindiga sun kashe wani fasto yayin da suka yi awon gaba da mutane bakwai a kudancin ƙasar nan. Sannan a ƙasashen ƙetare, Falasɗinawa uku ne suka mutu yayin da Isra'ila ta kai hari ta sama a garin Jenin. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Litinin wadda ke zama 15 ga watan Zulhijja shekara 1444 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 3 ga watan Yuli na shekarar 2023 miladiya. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ba da tabbacin cewa asibitin yara na Hasiya Bayero zai koma aiki nan ba da jimawa ba. Har ila yau gwamnan ya kuma umarci kwamishinan lafiya Dr. Abubakar Labaran Yusuf akan ya gaggauta samar da injina da sauran kayan aiki da ake buƙata domin ganin an dawo da asibitin matsugunin sa na asali a cikin sauƙi. Gwamna Abba Kabir Yusuf dai a lokacin da ya karɓi bakuncin mai martaba Sarkin Gaya Alhaji Aliyu Ibrahim Abdulkadir, wanda ya kai masa ziyarar sallah, ya ce gwamnatinsa za ta tabbatar da ganin na aiwatar da tsarin haihuwa kyauta wanda yadda ya kamata. Hakan na ƙunshi a cikin wata sanarwa da mukaddashin mai magana da yawun gwamnan Hisham Habib ya fitar. Ya kuma baiwa 'yan majalisar zartaswa na gwamnatinsa umarni akan su haɗa kai da shugabannin ƙananan hukumomi wajen gano dukkanin manyan ƙalubale da ake fuskanta, wanda ya ƙara da cewa gwamnatin ta sa na ƙoƙarin samar da ci gaban Kano. To a ɓangaren ilimi ko, hukumar shirya jarabawa shiga jami'o'i da sauran manyan makarantun gaba da sakandare a ƙasar nan JAMB ta bankaɗo wata ɗaliba mai suna Ejeme, wadda ake zargin cewa ta yi magudi tare da ƙara makin jarabawarta a matsayin wacce tafi kowa maki a jarabawar shiga jami'o'i da sauran manyan makarantu ta 2023, wato UTME. Idan za a yi tunawa dai, ɗalibar wadda take makarantar 'yan mata ta Anglican da ke birnin Nnewi a jihar Anambra ta bayyana cewa ta samu maki 362 a jarabawar UTME ta bana. Hakan ya sa mai kamfanin na Innocent Motors, wato Innocent Chukwuma, ya bata kyautar kuɗi naira miliyan 3, kuma gwamnatin jihar Anambra take shirin karrama ta. Sai dai mai magana da yawun hukumar ta JAMB Fabian Benjamin, a wata sanarwa da ya fita a ƙarshen mako, ya bayyana cewar a zahiri ɗalibar ta sami maki 249 ne a jarrabawar tata, yayin da ta gudun sauran makin. Hukumar ta kuma sha alwashin janye sakamakonta tare kuma da gurfanar da ɗalibar a gaban kuliya. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC na shirin ganawa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan batun tsawaita shekarun ritayar ma'aikatan gwamnati zuwa 65. Shugaban ƙungiyar ta NLC na ƙasa Joe Ajaero ya bayyana cewa ƙungiyar ba ta ja da baya ba akan fafutukar da take yi game da batun, wanda ta fara gugurmaya tun lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Tuni dai malaman makaranta ƙarƙashin ma'aikatan gwamnati a kowane mataki ke morewa aiwatar da sabon tsarin na ƙarin shekarun tara malamai na makaranta. Sai da kuma Joe Ajaero ya shaida manema labarai a ƙarshen mako cewar waɗansu ma'aikata na hukumomi da ma'aikatan gwamnati kalilan ne ba sa cin moriyar wannan ƙari na shekaru da aka yi, yayin da kuma ya dage kan cewa ƙungiyar za ta ci gaba da matsa ƙaimi har sai ta cimma bukatunta. Ƙungiyar masu sayar da kayan gwari ta ƙasa ta roƙi 'yan Najeriya kan su yi haƙuri kan halin tsadar rayuwa da ake ciki na tashin farashin kayayyaki, wanda aka alakanta da janye tallafin man fetur da ya kawo tsadar harkokin sufuri a Najeriya. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Komar Alhaji Nasiru Sha'ibu shine ya wannan roƙo a lokacin da ya halarci bikin rantsuwa na sababbin shugabannin ƙungiyar 'yan kasuwar kayan gwari ta 'yan kaba bayan da aka kammala zaɓe. Ya bayyana cewa ƙungiyar ta dukufa wajen ganin ta samu tattaunawa da sabuwar gwamnatin tarayya akan matakan da za a samar wanda za su kawo sauƙi ga al'ummar Najeriya, kamar yadda a baya ƙungiyar ta yi nisa a tattaunawa da take yi da gwamnatin tarayya wajen ganin an samar da injina na sarrafa da kuma adana kayan miya. Wakilinmu ya rawaito cewar an zaɓi Aminu Lawal Nagawo a matsayin shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar ta Yankaba babu hamayya bayan da Lawal Abdullahi ya janye masa, sai kuma sauran shugabanni tun daga mataimakin shugaba zuwa mataimaki na jami'in walwala da shugaban matasa.
A nasa jawabin da bayan karɓar rantsuwar kama aiki, sabon shugaban ƙungiyar ta 'yan kayan gwari ta 'yan kaba, Aminu Lawal Nagawo, ya sha alwashin cewa zai iya ƙoƙarin sa wajen warware ƙalubalen da kasuwar ke fuskanta. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya bar jihar Lagos domin zuwa can birnin tarayya Abuja ya koma ofis ya ci gaba da gudanar da aikinsa kamar yadda ya saba a can birnin tarayya Abuja, bayan da ya gudanar da bukukuwan sallah a can jihar ta Lagos. Kafin dai ya bar jihar ta Lagos, ya sauka a Murtala Muhammad, ya sauka a filin saukar baki na filin jirgin sama na Murtala Muhammad a jiya Lahadi, wanda kuma ya samu bareti daga dakarun sojoji wanda suke filin jirgin. Kuma rahotanni sun tabbatar cewa gwamna Babajide Sanwo-Olu shi na jihar Lagos shi ne ya kasance ne masaukin shugaban ƙasar. Kuma a lokacin da yake can jihar Lagos din, ya je jihar Lagos din ne bayan da ya dawo daga birnin Paris na ƙasar Faransa a wata ziyara da ya kai. Daga nan kuma ya wuce birnin London na ƙasar Birtaniya, yamman da ma daga nan ya kai ziyara ga tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari. Tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ko ya caccaki gwamnatin tarayya akan yin watsi da rahoton da tawagar sa ido kan zaɓe ta ƙungiyar tarayyar Turai ta fitar kan babban zaɓen da aka kammala na 2023. Idan za a yi tunawa dai, babban jami'in sa ido na tarayyar Turai Barry Andrews ya yi ikirarin cewar kurakurai da aka samu ya nuna matuƙar gazawa da kuma amincin da jama'a suke da shi ga hukumar zaɓe ta ƙasa INEC. Sai dai kuma a wata sanarwa da ta fitar a ƙarshen mako, gwamnatin tarayya ta yi watsi da rahoton. Da yake mai da martani akan kalaman na gwamnatin tarayya, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, musamman ta bakin mai magana da yawunsa kan harkokin sadarwa Phrank Shaibu, ya ce hukumar zaɓe ta ƙasa ta gaza wajen gudanar da ayyukanta a lokacin zaɓen yadda ya kamata, kamar yadda ƙungiyar ta EU ta yi zargi. Wasu 'yan bindiga sun kashe limamin cocin Redeem da ke yankin Abule Ori a ƙaramar hukumar Obafemi Owode ta jihar Ogun. A can jihar dai an tabbatar da cewar jihar Soyi Ganzolo, wanda ya kasance babban jami'in ƙungiyar nan ta sa kai ta tabbatar da tsaro, ya ce al'amarin ya faru ne lokacin da aka kai wa cocin hari da ƙarfe 12 na dare a ranar Asabar ta gabata, a lokacin da jami'an suke sintiri. Ganzolo ya bayyana cewa 'yan bindiga sun kuma yi awon gaba da waɗansu mutane 'yan cocin guda bakwai, amma kuma daga bisani aka sake su ba tare da wani rauni ba, yayin da kuma ya tabbatar da cewar ɗaya daga cikin masu garkuwar ya mutu. Ya ce da yawa daga cikin masu garkuwa da mutanen an tabbatar sun samu raunuka lokacin da suka yi musayar wuta da jami'an tsaron na sa kai, ne tabbatar da cewar jami'an tsaro na ci gaba da bin diddigin waɗancan mahara. Hukumar aikin hajji ta ƙasa makon kuwa ta bayyana cewa maniyatan Najeriya guda 13 ne suka rasu a aikin hajjin 2023 a can ƙasar Saudiya. Shugaban tawagar likitocin makon, Dr. Usman Galadima, shi ne ya bayyana hakan a birnin Makka a ƙarshen mako yayin wani taron tattaunawa bayan Arfa. Idan za a iya tunawa dai, waɗansu alhazai guda shida sai da su 'yan kwanaki kaɗan bayan da aka gudanar da muhimman ibadu a can ƙasar mai tsarki. Dr. Galadima ya bayyana cewa mahajjata guda bakwai sun mutu kafin mashair, yayin da kuma waɗansu guda shida suka mutu a lokacin da ake gudanar da muhimman ibadu a can ƙasar ta Saudiya. Wannan yana nufin alhazai guda shida sun mutu, wanda aka tabbatar da cewa jimilla kenan alhazan na Najeriya sun mutu da suka kai guda 13. Sama da sunayen manyan sojoji 50 a sassan rundunoni uku da suka haɗu da rundunar sojin ƙasa ta Najeriya da kuma rundunar sojojin ruwa ma da rundunar sojojin sama za su samu ƙarin girma. Hakan ya biyo bayan wa'adin da aka baiwa manyan sojojin ƙasar nan na ritayar dole a yau ɗin nan bayan naɗin sababbin manyan hafsoshin tsaron Najeriya. Wani babban jami'in soji ya nuna da cewar wasu dakaru da suka shiga aikin soja a kwas na 39 na NDA sun gabatar da bukatunsu ta neman maye gurbin matsayin waɗanda suka yartayar. Majiyar ta kuma bayyana cewa tun aka riga aka zaɓo waɗanda za a iya la'akari da su domin ba su waɗannan matsayi a matsayin ƙarin girma ɓangaren rundunonin guda uku. Ya kuma bayyana cewa amincewar ta zo ne bayan da hukumar sojojin ta tantancewa ta sunayen da aka zaɓo. Ana shan labaran daga mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM.
Suka ce masa suka
To za ma iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula, sannan kuma za a iya kallon mu kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1.
Buɗe wuta, jama'a da suka ji harbi yayi yawa.
To madalla, yanzu labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare, inda sojojin Isra'ila suka kaddamar da farmaki ta sama a birnin Jenin da ke gabar yammacin kogin Jordan, inda suka harba makamai masu linzami daga jirage masu saukar ungulu tare da kashe Falasɗinawa akalla guda uku. Mazauna yankin sun bayyana cewa akalla hare-hare ta sama na Isra'ila guda 10 ne suka afkawa gine-gine a birnin na Jenin da sanyin safiyar wannan rana, al'amarin da ya sanya hayaki ya tashi daga tarkacen jirgin. Ma'aikatar lafiyar ta Falasɗinu ta bayyana cewa hare-haren sun kashe mutane akalla guda uku tare da raunata wasu mutane guda 13, waɗanda da dama daga cikinsu na cikin mawuyacin hali. A gefe guda kuwa an harbe wani Bafalastine na huɗu a kusa da birnin Ramla da ke gabar yammacin kogin Jordan.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To ana ci gaba da wasanni daban-daban na shagulgulan sallah na tsawon kwana 5 da kamfanin Aspira Nigeria Limited ya shirya a jihar Kano a wani ɓangare na ƙoƙarin nishadantar da abokan hulɗarsa. Ta na farko dai, mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda dan iya Ahmed Ado Bayero wakilta, ya yaba wa kamfanin na Aspira Nigeria Limited bisa shirya bukukuwan na sallah na tsawon kwana 5. Da ke magana a madadin kamfanin, manajan shiya na kamfanin Aspira a Kano Jamilu Isa Idris ya ce bukukuwan sallar na tsawon kwanaki 5 kamfanin ya shirya ne da nufin tabbatar da farantawa abokan hulɗarsa da kuma ƙara nishaɗi. Manajan shiyar ya bayyana cewa kimanin mutane 18 ne suka amfana da kuɗi naira 50,000 50,000 kowannensu, yayin da wata mata daga jihar Nasarawa ta samu naira 100,000. To su ma dai wasu daga cikin ƙananan yara da suka shiga raye-raye sun koma gida da kyaututtuka da sauran kayayyaki daban-daban, yayin da wasu mahalarta bikin da aka gudana suka bayyana farin ciki. To mayaka daban-daban ne da yake nishadantarwa a wajen wasan sallah na tsawon kwana 5 da aka gudanar a jihar Kano, musamman a Ado Bayero Mall, inda kuma a yau Litinin ake sa ran za a karɓi bakoncin mawaƙi Nura M Inuwa.
Za ku saurari labarin wasanni.
Yar wasan Najeriya Tobi Amusan ta samu nasarar lashe gasar Diamond League ta farko a gasar tseren mita 100 na mata a daren jiya. Amusan ta lashe gasar wanda ya ta gudana a filin wasa na Olympics da ke Sweden a cikin yanayi na ban mamaki a dakika 12.52. Yar wasan Najeriya ta doke Sara, wadda ta kasance 'yar Ireland, ta wacce kuma ta zo ta biyu a cikin dakika 12.73, yayin da Fiya ta ƙasar Poland ta samu matsayin uku a cikin dakika 12.78. Yar wasan mai shekara 26 a duniya za ta kare kambinta na gasar guje-guje da tsalle-tsalle na duniya da za a gudanar a ƙarshen wannan shekara a Budapest, babban birnin ƙasar Hungary.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To da yadda Allah, Kumbotso da ke Kano da Katsinan Dikko ana sa ran za a fuskanci yanayin rana kan ma'auni na 36, yayin da Maidugurin jihar Borno da birnin Kebbi jihar Kebbi ake sa ran za a fuskanci yanayin cida kan ma'auni na 34. A kudancin ƙasar nan, birnin Asaba jihar Delta da Fatakwal jihar Rivers ake sa ran za a fuskanci yanayin cida kan ma'auni na 31, sai Ado Ekiti da ke jihar Ekiti da Akure a jihar Ondo da ake sa ran za a fuskanci yanayin ruwan sama kan ma'auni na 28. Idan muka bar gida Najeriya, birnin Accra ƙasar Ghana da yayin da a ƙasar Kamaru ana sa ran za a fuskanci yanayin ɗumi a kan ma'auni na 29.
Abubuwan da suka faru a makamanciyar rana irin ta yau.
Zuwa rana irin ta yau, 3 ga watan Yuli a shekara ta 2015, wani dan kunar bakin wake na ƙungiyar Boko Haram ya kutsa cikin mayankar dabbobi, wato abbatuwa ta Maiduguri da ke kasuwar shanu, inda ya kashe mutane akalla guda 10 tare da jikata wasu da dama. Haka kuma rana irin ta 3 ga watan Yuli a shekara ta 1962 aka kawo ƙarshen juyin juya halin Algeria da Faransa. Daga ƙarshe dai Algeria ta samu 'yancin kai bayan shekaru 132 na mulkin Faransa. A ƙarshe, a irin wannan rana ta 3 ga watan Yuli a shekara ta 1962, bayan gudanar da ƙuri'ar raba gardama ta neman 'yancin kai a ranar 1 ga watan Yuli tare da yanke shawarar kusan bai ɗaya, shugaban ƙasar Faransa dai ya ayyana Algeria a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta a ranar 3 ga watan Yuli, amma dai a hukumance ranar bikin 'yancin kan ƙasar ita ce 5 ga watan Yuli. Tun sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labarin na Barka da Asuba a wannan safiya. Amma kafin mu sallama, tun da farko an ji cewa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya ce shirye-shirye na kan gaba domin sake buɗe asibitin Hasiya Bayero. Hukumar JAMB dai ta ce za ta janye sakamakon jarabawar wata ɗaliba a Najeriya da aka samu da laifin arin gizo. Wasu 'yan bindiga sun kashe wani fasto tare da yin awon gaba da mutane bakwai. Sannan kuma an ji cewa a ƙetare, Falasɗinawa uku ne suka mutu yayin da Isra'ila ta kai hari ta sama a garin Jenin. Kanti ɗakin dukiya, kanti ɗakin dukiya, karin magana kenan a wannan rana ta Litinin. A madadin Kolawole Omoni wanda shine tsara labaran kamar yadda aka ji, Kamaluddin Muhammad ke riƙe da zangon Barka da Safiya. Sunana Nura Haruna Mudi, nake fatan za a kasance lafiya.